Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa yanzu kan wasanni a gasar cin kofin Euro sun riga sun ɗauki ɗumi, kuma yanzu kam an riga an zo ga matakin wasannin zagaye na 16 ko shakka babu. Za mu dubi karawar ƙasar Italiya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Switzerland, kafin daga nan mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus mai masaukin baki ita ma a wannan gasa na cin kofin Euro, inda za ta tunkari abokiyar karawanta a wannan gasa. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu a gasar cin kofin Euro, yayin da gasar cin kofin Copa America ƙasar Brazil za ta da fagen daga a sanyin safiyar Lahadi ko shakka babu. Za mu tsaya mu dubi waɗannan jerin wasanni duba da cewar a gasar ta cin kofin Copa America nan ma dai abubuwa sun fara ɗaukan ɗumi, kuma ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta san cewar babu ƙofar kuskure ko guda ɗaya a daidai wannan gabar. Za mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa mu ji bayanai da suke fitowa birnin wato London. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta riƙe wuta kan ɗan wasa Dewsbury Hall. Za mu ji bayanai kan Alexander Isak. Duba da cewar yanzu kan an zo ga matakin 1 ga watan Yuli wanda jerin ƙungiyoyi da dama suke hari domin ganin cewar ba su fuskanci ƙalubale na karya dokoki ba a shirin da ake na tunkarin sabuwar shekara a kalandar ƙwallon ƙafa. Za mu dubi waɗannan bayanai tare da kamaka bayanai daga sansanin Chelsea, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, zawarcin ɗan wasa Calafiori. Kazalika a birnin Madrid ma akwai bayanai ko shakka babu kan ɗan wasa Arda Güler, wanda ya yi wani yunkuri na musamman domin ganin cewar ya shiga idan mai horaswa Carlo Ancelotti, kada a manta da shi, a ci gaba da amfani da shi, yana murza wasanni sosai a birnin Madrid. Muna ɗauke da bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan gabar, inda ita ma take ci gaba da aiki tukuru domin ganin ta inganta tawaga, musamman kawo ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Za mu dubi waɗannan bayanai. Birnin Manchester, Manchester United, ƙwarai da gaske akwai bayanai ko shakka babu daga Matthijs de Ligt zuwa kan ɗan wasa Joshua Zirkzee da kuma yunkurin su na ganin cewar sun bunƙasa ɓangaren mai horas da 'yan wasan ƙungiyar shi ma Erik ten Hag. Akwai bayanai daga birnin Manchester har a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, makoman mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Pep Guardiola a daidai wannan gabar. Kafin mu je ko ina, dole ne tun a farin farko a daidai wannan gabar mu mika saƙon ta'aziyya wa ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi Nura Wailar a daidai wannan lokaci, wanda tabbas ya kira ni ya jaddada min cewar ɗaya daga cikin ƴan uwan mahaifinsa Allah ya wa rasuwa. Mutum ne wanda ya kasance suna da kusanci sosai tare da Nura Wailar ko shakka babu, wanda tare suke aiki a guri guda. Jiran sai yake ma ya dawo ya karɓe shi a wajen aiki, shi ma ya je gida ga iyalinsa. Allah ya dai ba zai dawo, shikenan tafiyarsa. Kwarai ko da gaskiya tabbatar min da cewa Allah ya masa rasuwa sakamakon hadari da suka fuskanta, suna kan mashin mota ta buge su. Muna addu'an Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah kuma ya sa su huta. Ku kuma Allah ya ba ku haƙurin rashin waɗannan mutane guda biyu da Allah ya musu rasuwa a daidai wannan gabar. Muna addu'a mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah kuma kyautata al'amarin mu gabaki ɗaya, Allah ya sa mu a gidan aljanna, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna baki ɗaya. Ilahirin musulmi duka muna addu'a Allah kuma ya ji kan waɗannan mutane biyu wanda a daidai wannan lokaci suka rasa rayukansu sakamakon wannan haɗari. Kazalika har yanzu a birnin Goci, har yanzu a ɓangaren godiya da za mu san mika ko bayan taziya da muka mika shi Nura Wailar, akwai mutane daga ƙasar Libya wanda suka taka rawa ko shakka babu. Akwai Ali na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ƙasar Libya lalube mai tura mana data, ya ce tabbas yana jin daɗin bayani, a cigaba da ka masa bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ya ce shi ɗan gani kashinin ƙungiyar ne ko shakka babu. Za mu ci gaba da kawo maka bayanai, kar ka wasu damu. In dai shafin kurra ne baka da matsala ko na minti guda, bayanai sai ma ka ture ka ce sun ishe ka. Gama gaskiya kenan. Kazalika har yanzu dai a ƙasar Libya, ƙwarai ko da gaske akwai Gamba Sale da Abubakar, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Real Madrid, wanda suka lalibe suka ce rashin shan shayin nan yana ba su takaici, ya kamata a dawo a ci gaba da shan shayi domin ganin cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Sun tuntuɓe ni a ƙurarren lokaci ne, ƙwarai da gaske a ƙurarren lokaci, amma ku bi ni bashin shayin nan. In Allah ya da gobe faifan bidiyo na gaba za mu dawo domin mu ci gaba da kurɓar shayin nan ana tafiya. Ka san daɗin ma saboda azumi ne shi sa ganin riƙe wuta da shayin, saboda yana ƙara min in ji ƙarfi a jikina an ci gaba. Amma ba azumi kan da ƙarfi na ina ga maka wani lokaci kafin a ji ko ina ma na ɗauki ɗumi, ka gane cewa kawai ba zan ma iya dakatawa in sha wani abu ba sai inda ƙarfi na ƙare, kawai sai na dasa aya sosai ma ko. Amma yanzu tunda ko riƙe wuta shikenan.
Kwarai ku da gaske Gamba Sale da kai da wato Abubakar, mutanen Manchester City da Real Madrid, kar ku wasu damu, ba ku da matsala. Allah da ku bi ni bashi shayi na, insha Allah zan biya bashi. Kuma muna godiya da ƙoƙarin da kuka a daidai wannan gabar na ganin cewar kun turo wannan sako domin a ci gaba da shan shayi a wannan shafi. Ba tare da ɓata lokaci ba da cikin tattaunawa za mu dangana a daidai wannan gabar. Gasar cin kofin Euro za mu dira birnin ko ƙasar Jamus. Akwai wasanni da za a murza, musamman filin wasa na Signal Iduna Park, wanda fili ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund take murza wasanni. A wannan filin wasa ne ƙasar Italiya za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland a wannan wasa da za su murza. Ƙasar Switzerland ta kasance ƙungiya ne wanda a wannan gasa na cin kofin Euro gaskiya ta yi ƙoƙari, musamman idan kai la'akari ta yadda ta fito daga wannan rukuni da take cikin rukunin A tare da mai masaukin baki ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Wasan su na ƙarshe na rukuni ma da suka murza, ƙungiyar ta ƙasar Switzerland ta so ta shaƙe wuyan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus domin ganin cewa ta lashe wannan rukuni. Amma sai dai ƙwallon da ɗan wasa Nicolas Füllkrug ya zira ƙarshen wannan wasa shine jaddada cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland ɗin bata isa ta tsira da maki cikakku a wannan rukuni tare da lashe rukunin baki ɗaya ba, wanda wannan ne ya jaddada cewa sun fi hanya ma mafi sauƙi na ganin cewa sun dangana wasan ƙarshe na wannan gasa, ba hanyar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ta ba. In muka zo sharhi dangane da wasan ƙasar Jamus, zan gaya ma hanyar da suka bi. Amma ƙasar Switzerland tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, hanyar da suka bi ya ma fi sauƙi a daidai wannan gabar wajen ganin cewa sun dangana zagaye na gaba. Dan gaskiya ƙungiyar ta ƙasar Switzerland a wannan mataki da ake tana taka rawar gani a irin waɗannan gasanni ko shakka babu. Dan manyan gasanni guda shida da suka gabata a nahiyar Turai, ƙungiyar ta ƙasar Switzerland ta kai wasan zagaye na gaba a waɗannan gasanni guda shida baki ɗaya tun shekara ta 2024 idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Switzerland, in aka cire wasanni da ta murza tare da fafata su ba tare da an kai bugun da kai sai mai tsaron gida ba, ta samu nasarori a wasanni bakwai da ta murza cikin 16 da suka gudana a gasar cin kofin Euro da ma gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a wannan zagaye na 16. Amma sai dai sau ɗaya kacal suka taɓa kaiwa wasan kusa da na ƙarshe, wasan dab da na kusa da na ƙarshe, kai kwata final a irin waɗannan gasanni. Kaga kan ya nuna maka suna fitowa daga rukuni amma ba sa iya danganawa zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, semi final, ko in ce wasan dab da na kwata final kai afuwa, ba sa iya dangana wannan zagaye. Iyakacin su zagaye na 16 sai a kore su. Sau ɗaya tak cikin wasanni bakwai suka ga wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Italiya ta kasance ita ce ƙungiyar da ke riƙe da kamban wannan gasa. Ita ma wannan gasa na cin kofin Euro sai da aka zo irin saura kiris ɗin nan. Saura kiris sai adabo da wannan gasa, Luciano Spalletti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya jirkita lamura, ya sake watsi da lamura, ya tarwatsa lissafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia da lissafin ya tarwatsa yadda yake so. Ƙungiyarsa kawai sai ta samu ta warware wannan ƙwallo a ƙarshe ta hannun ɗan wasa Zaccagni na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, wanda tabbas ya ci ƙwallo mai kyau, inda Luka Modric tare da ilahirin al'ummarsa suka dangana gida a daidai wannan lokaci. Bayanin a wannan mataki shine ita ma ƙungiyar ta ƙasar Italiya tana da nata kurakuran, amma a wannan mataki da ake yanzu an riga an rufe ƙofar kuskure, dan idan kuskure kace zaka yi, to billahi lazi a sanyin safiyar washe gari zaka tsinci kanka a filin jirgi ne kana lissafin wani jirgi ne zaku ɗauka domin ya dangana da ku gida. Dan yanzu kam an zo matakin da can jaras ba zai baka sakamako ba, nasara kacal ake buƙata ko ta halin yayi ne. In babu nasara babu lissafinka a wannan gasa. Ƙasar Italiya dai a daidai wannan lokaci, duk da irin gwagwarmaya da ta yi na neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya, abubuwa sun gagara, amma duk da haka tana da tarihi mai kyau a gasar ta cin kofin Euro, wanda tabbas a wannan gasa na cin kofin Euro ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya ta dangana wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a tarihin wannan gasa tun shekara ta 2004. Tun shekara ta 2004 duk shekara idan an zo murza wannan wasa, ƙasar Italiya tana kaiwa wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final. To kaga ko a wannan mataki a iya cewar za a yi tsammanin za ta taka rawa a wannan karawa, za a yi tsammanin za ta kai bantanta a wannan wasa akalla domin ganin cewa ta dangana wannan zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, kafin kuma a yi wani magana na daban a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake. Aiki ya rage ga Luciano Spalletti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, aiki ya rage ga Zaccagni, aiki ya rage ga ɗan wasan baya Calafiori, wanda a daidai wannan lokaci rudayensa yana kan daho, yana ganin gabansa kuma yana jan zaransa. Dan akwai dalilin da yasa manya-manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai Arsenal ne, Chelsea, Liverpool da Real Madrid duka suke kallon wannan dan wasa tare da nazarin kashi jerin ƙungiyoyinsu, saboda ya gamsar a wannan gasa, ya nuna iyakar iyawansa tare da nagartansa ko shakka babu. Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da wannan wasa zai gudana tsakanin jerin ƙasashen guda biyu. Ƙasar Jamus mai masaukin baki ƙarfe 8 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark. Ƙasar Jamus a wannan gasa a iya cewar ta farfaɗo da karsashinta, ta farfaɗo ga baki ɗaya da gwagwarmayar da ta fuskanta, musamman ita ma a gasar cin kofin duniya da ta gabata da kuma gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro ɗin. Dan idan baka manta ba, gasar cin kofin duniya bi a jere duka ana koron ƙungiyar ta ƙasar Jamus a wasannin rukuni. Amma kaga yanzu ta lashe rukunin tare da maki 7, tare da jaddada cewar zagaye na 16 kawai shine lissafinta, musamman tun bayan wasa ne da ta murza a wasannin rukunin. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ƙasar Jamus ta farfaɗo a daidai wannan lokaci. Ƙasar Jamus ta san cewar fa ta gyara shirinta a wannan mataki domin ganin cewa ta ba mara kunya a gaban magabanta. Idan ka dubi lissafin yadda yake, wannan rashin nasara da ta kusa yi tabbas ya kusa ya kama ta gagarumin ƙalubale a wannan lokaci. Amma a yanzu a wasanta na ƙarshe da ta yi da Switzerland, ta bi hanya mafi mafi wuya wajen ganin cewa ta dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Euro. Ka san su a hanyar su ƙasar Faransa, Belgium, Portugal duka suna cikin lissafinta a daidai wannan lokaci idan har ta dangana zagaye na gaba tare da yunkurinta na kawo wasan ƙarshe a wannan gasa. Na ce ƙasar Sifaniya suna ciki. Sifaniya, Faransa, Portugal, ƙwarai da gaske su Cristiano Ronaldo duka suna cikin lissafin a daidai wannan lokaci da Belgium, su Kevin De Bruyne. Ina gani ya da tubus tubus din ƙasar Belgium ne, dan ƙasar Belgium kan abubuwan su sai a hankali, amma dai in ƴan wasa masu nagarta suna nan, kowane minti suna iya farfadowa sai su baka mamaki, sai abin da baka taɓa tsammani ba. To shi yasa ni ko na minti guda bana ganin cewar ƙasar Belgium din ana iya cire ta a lissafi, duba da cewar akwai jan aiki a gaban kowane ne zai fuskance ta idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan bayanai. Ƙasar Jamus a wannan shekara ma gaba ɗaya ta 2024 gaskiya sun taka rawa. Wasanni bakwai suka murza ya zuwa yanzu, tare da samun nasarori daga biyar da ciki da kuma canjaras guda biyu. Dole ne su ci gaba da tafiya akan wannan mataki na nasara idan har suna son tunkarar ɗaya daga cikin ƙasar Sifaniya ko ƙasar Georgia a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, a wannan gasa. Ka duba haɗarin fa. Ƙasar Sifaniya ne a gaba. In suka doke Sifaniya, to duk wanda ya nasara tsakanin ƙasar Portugal da Faransa, in su suka fito a can, to da shi za su haɗe. Domin kai akwai rikici a wannan hanyar fa. Kaga karewa a mataki na farko ana cewa yana da matuƙar amfani, amma a wannan kan bai musu amfani ba, radin Allah. Dan ɗaya gefen ya mugun fin sauƙi da ga maka. Billahi lazi. Ɗaya gefen ya mugun fin sauƙi, kowa ne zai iya haɗa yan dabarunsa gabas da yamma, kudu da arewa domin ganin cewa ya tsira da mutuncinsa. Amma a wannan mataki a radi wani lokacin ka wasu dabarun 'yan wasa masu nagarta mamaki za su baka. Kasar Denmark ta tsinci kanta a rukuni wanda ya kasance an lissafa ƙwararru ne wajen yin canjaras aka tara a wuri guda. Dan sun kasance a wani mummunan rukuni da ke ɗauke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, wanda duk da 'yan wasanta masu nagarta sun kafa tarihin zama rukuni na farko wanda aka buga wasanni tare da zira ƙarancin ƙwallaye a wannan rukuni a tarihin gasar cin kofin Euro. An buga wasanni bakwai a rukunin, wasanni shida kai aka buga a rukunin gabaki ɗaya. Ka san ƙwallo nawa aka zira? Ƙwallaye bakwai kacal. Ƙwallaye bakwai kacal. Ka duba rukunin da ke ɗauke da irin su Harry Kane fa, ƙwallo bakwai, Kane ƙwallo ɗaya kawai ka a'udhu billahi. Ƙasar ma ta Denmark gaba ɗaya ƙwallaye biyu kawai suka sha a cikin waɗannan, kuma wasannin su duka canjar suka buga. Maki uku kenan. Wannan shine tabbatar da cewa sun shiga wannan zagaye na gaba. Kai Allah wadaran wannan rukunin ina ga maka. Billahi lazi kawai shine abin da zan ga maka. Amma dai yanzu ka ga su ga masu masaukin baki wanda sun sani idan har suna da wani fata na danganawa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Euro, dole ne su inganta yanayin tafiya da suke yi. Dan gaskiya tunkarin ƙungiya irin ƙasar Jamus, mashahuran yan wasanta Jamal Musiala, Florian Wirtz, Nicolas Füllkrug ko Kai Havertz ne zai buga. Zaka sha mamakin abin da zai faru a wannan rukuni idan har ka tsaya kai nazari dangane da 'yan wasa masu nagarta da ke ɗauke a cikin wannan toga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus. Tsakiyar fili ga su Toni Kroos, su Andrich duka suna nan. Antonio Rudiger har yanzu babu wani ba'asi da ya tabbatar a hukumance cewa zai iya tunkarin wannan wasa ko a'a a wannan zagaye na wato zagaye na 16 a gasar da cin kofin Euro. Za mu jira mu ga ranar Asabar yadda wannan wasa zai gudana tsakanin ƙungiyar ta ƙasar Denmark da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus a wannan gasa na cin kofin Euro wasan zagaye na 16. A gasar cin kofin Copa America, Muhammad Idris na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil, ga ƙungiyar ka ga aiki a gabanta.
Dan yanzu kan abin da zan gama shine sanyin safiyar ranar Asabar a nan ne ƙungiyar ta ƙasar wato Brazil za ta burza wasa. Lokacin da faifan bidiyon da zai sauko wannan wasan an riga an buga shi, dan ƙarfe 2 dare za a buga wasan. Sai dai kawai mu jira mu ga yadda abin zai kasance, amma dai ba wani kofin kuskure. Suka tafka kuskure za su ga kuskure, shine kawai abin da zan ga muku. Yawa Muhammad Idrisa, inda rabon za ku yi adabo da wannan gasa kafin a je ko ina ne ma dito. Kaga idan kuka fita daga wannan gasa tun a wasannin rukuni shikenan, sai a ba Bellingham Ballon d'Or da ake ta hayanin Vinicius Zuci. Shikenan magana ya riga da ya kare, lissafi kawai ya kwaɓe. Ba za mu ɓata lokacin mu akan wasan da daidai lokacin da faifan bidiyon zai sauka an riga an buga shi ba. Kwarai ku da gaske. Amma duk da haka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu duk wata damuwa da kake fama da ita idan ka dangana wannan shago matsala ce ta rashin lafiya, in Allah da zaka bin kwana da ita cikin kwanciyar hankali tare da zaman lafiya. Saboda fa tabbas a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine zaka samu abin da kake buƙata, zaka murmure daga dukkan ƙalubale da kake buƙata, in dai wai sunan kalubalen ka rashin lafiya ne da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin Sanami Aniu, magani ne wanda ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi, wanda wannan magani yana kawo sauƙi matuƙa wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal za ka iya samun waɗannan jerin magunguna ko in ce maganin waɗannan jerin cututtuka, wanda fa tabbas wannan magani na Mi'aniyu magani da ke ka sauƙi zuriya dangane da waɗannan jerin cututtuka da yardan Allah. Ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka buƙaci wannan magani wanda nagartarsa da tasirinsa da kuma amfaninsa ya riga ya wuce duk inda kake tsammani, wanda sai ka yi amfani da shi zaka jaddada amfanin wannan magani tare da tasirinsa idan har ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ga maganin su na wato Red Lion a daidai wannan lokaci, wanda magani ne da fa tabbas yake ka sauƙi matuƙa wajen matsalar ƙarfin gaba. In har kana fuskantar wani ƙalubale na ƙarfin gaba, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, kuma idan kai namiji ne ka ce musu tabbas kai fa ga damuwarka, ana baka wannan magani shikenan da idan Allah zaka samu abin da kake buƙata, zaka yi ban kwana da wannan ƙalubale tare da samun biyan buƙata cikin kwanciyar hankali da idan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani na Red Lion da idan Allah. Kazalika zaka iya mallakan maganin hawan jini a wannan shago. In kana fama da wata matsala ne mai suna hawan jini, ka je wannan shago ka ce musu kai fa damuwar ka matsala ce ta hawan jini. Insha Allah shikenan magana ya riga da ya kare, zaka samu sauƙi cikin kwanciyar hankali dangane da wannan cuta da yardan Allah. Hawan jini kam zaka yi bankwana da ita. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar koda. In kana fama da matsalan koda ne, ka je wannan shago ka ce musu kai fa matsalar ka koda ne, ana baka wannan magani shikenan kun yi bankwana, kun rabu lafiya cikin kwanciyar hankali, zaka samu abin da kake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa. In kana fama da matsalar kansa ne, ka je wannan shago ka ce musu kai fa damuwar ka matsalar kansa ne, insha Allah shikenan magana ya riga da ya kare, kai ban kwana da dukkan wata ƙalubale mai suna cutar kansa da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. In kana fama da matsalar ulcer, ka sha wannan magani cikin kwanciyar hankali shikenan ka yi ban kwana da ulcer, za kuma ka samu biyan buƙata tare da kwanciyar hankali a ko ina kuma kake a faɗin duniya. Ka lalube su kawai akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobi guda biyu wanda fa tabbas idan ka lalube wannan shago baka da nadama ko na minti guda, sai dai godiya. Saboda a kwanakin baya bayan nan ma mutane daga sassa daban-daban sun tuntuɓe ni tare da nuna jin daɗin su da kuma godiyarsu saboda rawar da wannan magunguna na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine suka taka musu, saboda sun samu cikakken lafiya kamar yadda suka tabbatar tare da riƙe wannan shago bil haƙƙi da gaskiya, saboda sun samu abin da suke buƙata musamman saboda wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine tare da wannan shafi na Kurra. Sai dai mu ce alhamdulillah kawai. Ka dangana domin kai ma ka tsira da mutuncinka tare da samun ƙoshin lafiya a kuma ko ina kake a faɗin duniya. Mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. An riga an zo ƙarshen watan Yuli, za a shiga sabuwar kalanda a duniyar ƙwallon ƙafa musamman a nahiyar Turai. Ranar 1 ga watan Yuli shine zai kasance wannan rana da za a buɗe sabon shafi a duniyar ƙwallon ƙafar nahiyar Turai baki ɗaya. To yanzu ƙungiyoyi sun shiga nazari tare da lissafin yadda za su cike wani ɗan takaitaccen gibi da suke da shi domin ganin cewar sun haɗa lissafin da ya kamata ba tare da karya dokokin da ake tsammanin cewar za su karya ko sun karya ba. Saboda fa tabbas jerin ƙungiyoyin sun san akwai dokoki, kuma shi yasa suke aiki yanzu tukuru domin ganin cewa ba su karya waɗannan dokoki ba a daidai wannan gabar. Mun ga Chelsea tana yunkurin inganta tawaga ba tare da lissafin karya wani doka ba. Ga Newcastle United wanda Chelsea ta taso a gaba. Akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko shakka babu. Amma mu faro daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, wanda abin da zan tabbatar maka da shi shine an yi sabon sarkin yaki a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kwarai ko da gaske. Yakubu daga ƙasar Cote d'Ivoire lalibai ne ce min billahi allazi shi ma sai an masa sarauta a Chelsea. Nace masa to shikenan, ba ma sai mun nemi shugaban magoya baya ba, ka rabu da shi yanzu ƙarshe sai ya ce maka yana gona. Dan zaka ji Mamman Ali yanzu ya ce maka yana gona, shi ma ga Nuruddin daga Taraba ya ce ya koma gona, har sai shugaban magoya bayan Arsenal shi ma ya zo yana bani shawara in koma gona. Nace masa sai a gaba. Kwarai da gaske sarkin yaƙin Arsenal din ma ya riƙe wuta a gonarsa shi ma malam ko ina kawai sai dai Allah san barka, dan ya ce mun akwai ruwa a wannan yankin nasu ko shakka babu. Yusuf kenan. To bayanin da zan tabbatar maka da shi shine Yakubu daga ƙasar Cote d'Ivoire shine sabon sarkin yaƙin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Muna maka wato maraba da zuwa tare da miƙo cappa da kuma nuna jin daɗin mu a daidai wannan lokaci na wannan sarauta da ka samu. Amma duk da haka, hakan bai hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci na dagula aiki wa Brighton ba dangane da ɗan wasa Dewsbury Hall a daidai wannan lokaci. Saboda Dewsbury Hall an bayyana cewa komai ya riga da ya kammala tsakanin Chelsea da tsakanin Brighton da Leicester. Amma Chelsea ta zo ta jirkita komai, ta ɓata komai, ta zuba ruwa a cikin aikin gaba ɗaya, zaman aiki cewa aikin yayi ruwa-ruwa. Yanzu ita ne ake shirin ta kasuwanci domin ganin cewa abubuwa sun daidaita, dan ta lissafa abin yadda ya dace domin ganin cewa dan wasa Dewsbury Hall ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Komai ya riga da ya kammala na gama, amma yanzu komai ya kammala ne a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan ka duba lissafin. Enzo Maresca ya sa hale domin ganin cewa Chelsea ta kawo Dewsbury Hall a ciro ɗin nan bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma an bayyana cewa tuni mai horaswa tare da mahukunta duka suka sahali wannan bayani, shi yasa aka shiga tattaunawa. Kuma an bayyana cewa a Chelsea ana ganin Dewsbury Hall a matsayin ɗan wasan da yake tallafawa wajen zira ƙwallaye fiye da tawagar 'yan wasan Chelsea da suke cikin ƙungiyar a wannan minti, kamar da bayanan suka nuna. To, ai dai ga sabuwar kakan wasan yanzu kan tana dab. Ana shiga watan Yuli shikenan, saura kwana nawa gaba ɗaya? Kwanakin 'yan kiris ne suka rage, 'yan kalilan ne suka rage. A zo duka dai a yi yanzu ka a fara sabon kakan wasa. Dukkanin da ake na Enzo Maresca ya zo, Dewsbury Hall zai taho, ko ma waye ne zai zo, duka dai a gaba. A'a, yana tallafa a zura ƙwallo, shi yake zura ƙwallo, duka ai a gama gaba ɗaya. Yawa a zo a fara sabuwar kakan wasan shine abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci dangane da tawagar koma wace ƙungiya ce. Saboda a Chelsea an bayyana cewa cikin 'yan awanni kaɗan da suka gabata, Chelsea ta sake tuntuɓan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United kan ɗan wasa Alexander Isak. Alexander Isak farashinsa kamar da muka kwana biyu muna faɗa yanzu an ci fam miliyan 120 suke buƙata. An bayyana cewa saboda ƙalubale da Newcastle United take fuskanta, da yiwuwar idan ta ga tayin fam miliyan 100 akan teburinta, tana iya sahalewa ɗan wasa Alexander Isak ya bar ƙungiyar ta wato Newcastle ya dangana Chelsea. A cewar bayanai da suka fito daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ka san Newcastle tana fuskantar ƙalubale. Dama mun san cewa dole za ta ce fanar da ɗaya daga cikin Alexander Isak ɗin ko kuma ɗan wasa Bruno Guimaraes, saboda tana tsoron akwai dokan da za ta karya idan duka 'yan wasan suka zauna. To gudun da take na tsira daga wannan doka, shi yasa ake ganin a wannan minti na ƙarshe tana iya cefanar da Alexander Isak domin ya zama da cewa ta samu kuɗaɗen da za ta saisaita komai a cikin togarta. Idan Chelsea suka sai Alexander Isak ɗin nan, ina ga ma akwai rikici billahi lazi. Dan Alexander Isak yana da hatsari, wannan ɗan wasa na ne ina gama. Ni tsayin kafansa ne kawai ke burge ni, saboda tsayin kafan yana taimaka masa sosai wajen shan kwallaye. Kakan da ta gabata ya zura kwallaye fiye da 20 a dukkan gasanni da ya murza Newcastle United fa. Ya san zare, masanin raga ne na ƙwarai ina ga maka. Wannan da a ce ƙarƙashin Pochettino ne, da na ga muku gasar Premier za mu lashe. Billahi lazi, amma Pochettino baya nan shikenan. Enzo Maresca an bayyana cewa yana buƙatar ɗan wasan gaba wanda ya riga ya gwada kansa a gasar ajin Premier tare da tabbatar da nagartarsa da kuma iyawansa. Kuma shi yasa Chelsea yanzu ta fita ta kafe kai da fata domin ganin cewa ta ci fano ɗan wasa Alexander Isak daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, kamar da Binance ka tabbatar a daidai wannan lokaci a ciro waɗannan rahotanni daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea kamar da Binance ka nuna. Kazalika shi ma ɗan wasa Marc Guiu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ci fano a daidai wannan gabar, an bayyana cewa babu wani aro da za a ba da shi. Yana nan zama daram dam a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci a cewar waɗannan rahotanni. An indi isa ka zo ka nemi ƙungiya kawai ka je ka buga ƙwallo ya fi maka, dan Nicolas Jackson shi ma wataƙila sai ya nemi gurbin da zai taka wasa.
Sosai mako sai ya je gefe sai ta fafatawa da su Raheem Sterling da su Mykhailo Mudryk. In ya ga dama ya koma gefen Noni Madueke wannan, amma in dai Isak yana nan kowa sai ya jira shi. Shine kawai abin da zan gaya maka. Na yi magana dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Mai horar da ita Pep Guardiola, an bayyana cewar akwai wasu ƙananan maganganu da ake yanzu a bayan fage na cewar contract zai sabunta wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na watanni 12 ne kacal wannan sabon contract. Ni ba maganar sabunta, a bar maganar sabunta don Allah, ba masu kuyi haƙuri, wanda ma ya isa bar shi kawai ya tafi yanzu kam. Ya riga ya gama nasa, ai ya ba da wuri wasu su ci kofin nan mana da Allah da Adabi. Haba, ya ci guda nawa yanzu ma? Yi maganar sabunta contract ko wata 3 ne ba masu ya je kawai, Allah ya raka taki gona, mun gode. Ya yi ƙoƙari ba bai ba, ya gama duk, ya to ya riga ya gama. Me bai ci ba, ya ci duka. Ya ci komai, har gasan ajin zakaru ta nahiyar Turai, gasan koma mene duka, gwani na gona ya club, komai ya ci da Manchester City nan ko ya je. Maganar sabunta contract na shekaru 2 duk bai taso ba yanzu, ko na wata 12 duk bai taso ba. Yayi haƙuri kawai ya je gida, shine abin da muke buƙata a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Kafin mu dangana ɗaya ɓangaren na birnin Manchester, mu dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, dan kasan duka a birni ɗaya suke yi. Kusan guri ɗaya ne gaba ɗaya birnin Manchester, filin wasa na Old Trafford da Etihad ɗin da Anfield. Kusan duka a guri ɗaya suke. Shi yasa hamayyar United da Liverpool da ya fi tsamari ma akan United da City, saboda lokacin City ba su da irin kuɗin da suke da shi yanzu, City ba su da 'yan wasan da za su iya goga kafaɗa da United dan ai fafutuka. Shi yasa yaƙin sa Alex Ferguson ta fi ƙarfi ne lokacin tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Bayanan da suke fitowa daga Liverpool sun bayyana cewa ƙungiyar yanzu ta riga ta amince, ko in ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Masar ta riga ta amince cewar ɗan wasa Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool ba zai dangana gasar cin kofin Olympics tare da tawagar ƙungiyar domin su murza wasa a wannan gasa ba, a cewar bayanai. To shine abin da rahotanni suka ce a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da wannan mashahurin ɗan wasa nata, wanda da yiwuwar fa ba zai dangana wannan gasa na cin kofin Olympics ba, kamar da bayanan suka nuna a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Dama an bar da iya yi ne za ku dubi ɗan wasa irin Salah. Kaga Salah da ya aski yanzu ya kyau ai. Da ya aske gashin sannan kaf sai ya kyau, sai ya fito a wani ɗan gayansa ƙwarai ku da gaske. To dama an banda neman magana me za ku ɗauki Salah? Kun san Liverpool ba za su yadda ba, sabon mai horoswa ne zo shi ma ba zai su ba. Amma a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool an bayyana cewa ita ma tana so ta yi amfani da wannan gibi da aka samu domin ganin cewa ta inganta togarta da 'yan wasan da za ta yi ɗauka a wannan minti na ƙarshe da ake. Dan an bayyana sunan ɗan wasa Anthony Gordon na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle, wanda Liverpool an bayyana cewa ta ma tuntuɓi Newcastle dangane da wannan ɗan wasa Anthony Gordon a ciro ɗin rahotanni domin ganin cewa ta samu ba'asi dangane da wannan ɗan wasa. Shin za ta iya ɗaukan sa ne ko yaya? Duba da cewar ƙungiyar tana nan tana ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewar ta samu ta shefanar da wasu 'yan wasa daga cikin togarta, saboda wannan ɗan wasa tabbas zai buɗe mata ƙofa na ganin cewa ta samu kuɗaɗe don ta ci gaba da tafiya akan matakin da ba za ta kare dokokin da ake tunanin za ta karya ba a ƙarshe a daidai wannan gabar. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna an bayyana cewar ta riga ta amince a wannan mataki tare da imani da ta yi na cewar ɗan wasa Calafiori ɗan wasa ne wanda tabbas zai yi adabo da ƙungiyar ta Bologna kafin ƙarshen wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a cewar bayanai. Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, an bayyana Liverpool duka a cikin lissafin da suke zawarcin wannan ɗan wasa, har ma da Arsenal a wani mataki a cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Calafiori na ƙungiyar ta ƙasar Italiya. Dan gaskiya riga ya gamsar ya kuma taka rawan da na rawa na gani in faɗa a wannan gasa na cin kofin Euro da ake buga yanzu a ƙasar Jamus. Hakan yasa jerin ƙungiyoyin duka suke zawarcin wannan ɗan wasa kuma suke lissafin kawo shi domin ya murza musu leda. Na yi maganar Manchester United a cikin wannan tattaunawa da bayanin cewar jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Calafiori na ƙungiyar ta ƙasar Italiya. To mu je United ɗin mana, amma kafin sannan mu taho daga PSG sai mu gangaro. Saboda a cikin ƙungiyar ta PSG an bayyana cewar yarjejeniya ta kulli tsakanin PSG da ɗan wasa Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Ƙwarai da gaske. Kvaratskhelia shi da kansa ma ya faɗi sunan Osimhen, ya zo ya shirya ya jirga mana bayani kawai bayaninsa irin nasa, amma shi kansa ya ce sunansa ba Kvaratskhelia ba ne, ko da yake ba ya fito ya ce cewa an tambaye shi sunansa ne wanda zai faɗa kamar yadda yake a yaren su na ƙasar Georgia, ya ce sunansa Kvaratskhelia. Kwarai da gaske. Kvaratskhelia na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli dan wasa ne wanda a daidai wannan lokaci yarjejeniya ta kulla tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG.
Komai ya riga da ya kammala tsakaninsa da wannan ƙungiya tun ma makonni da dama da suka gabata. Matsalan har yanzu shine wannan kuɗi da za su biya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli su ci wannan ɗan wasa, wanda an bayyana cewa yanzu ƙungiyar ta PSG ta fara fusata dangane da lamarin, saboda tana ganin kamar yarjejeniyar ba za ta kullu ba. Ta shiga nazari domin ganin cewar ta ma fita sha'anin wannan ɗan wasa, ta yi yunƙurin cefano wani ɗan wasa da zai mai gurbinsa a cikin togar, domin ganin cewar ta manta da lissafinsa a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Na ga Basho da safiya mun magana, kafin ba ji maganar da ya je goge abinsa, nace to ka samu mun sauƙi, ba sai na ji na maka bayani bari ba, magana ya riga da ya ƙare cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Kazalika a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG an bayyana cewa ƙungiyar ta PSG akwai mu'amala mai kyau tsakaninta da Manchester United. Na san wannan kan ba na fara faɗa ba. Wannan mu'amala ne yasa suke tattauna daga lokaci zuwa lokaci dangane da jerin 'yan wasan su. Kuma a wannan mataki Manuel Ugarte shine dan wasan da aka bayyana cewa akwai tattauna tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ko shakka babu kan wannan dan wasa. Ƙofar Manuel Ugarte na ƙasar Uruguay a buɗe take. Ƙofar PSG a buɗe take na ganin cewa sun ce fara da ɗan wasan. Amma kuɗin da PSG take buƙata shine matsalan a wannan mataki. Lissafin nawa ake? Euro miliyan 60 shine abin da ƙungiyar ta wato PSG take nazari domin ganin cewa ta ce fa da ɗan wasa Manuel Ugarte ya sau sheka daga ƙungiyar ta PSG ya dangana Manchester United. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, shi ko dan wasa Ugarte zai dangana ƙungiyar ta Manchester United duk da wannan kuɗaɗe da suka sanya a kansa masu nauyi ƙungiyar ta PSG, na ganin cewa sai an biya kafin ɗan wasan ya tsallake ƙungiyar ya kuma dangana ƙungiyar ta Manchester United. Ɗaya daga cikin 'yan wasa da United ɗin take tattauna da PSG dangane da shi shine Marcus Rashford. To Marcus Rashford yanzu na ga magoya bayan Manchester United sun tuso shi a gaba. Suna cewar wannan kaka da za a shiga na shekara ta 2024 zuwa 2025 shine lokaci na ƙarshe da zai kamata a ce an ba shi dama na ƙarshe a cikin United. In ya gagara yin wani abin kirki shikenan, ka san me zai iya ƙoƙari fa, zai iya shan ƙwallo 30, amma ga kan wasa mai zuwa zai iya karkarewa da ƙwallo uku ko biyu. Matsalarsa kenan, ba iya yin abin kai tsaye kai tsaye, yin shi a jere a jere kuma a dogon lokaci yana yi, babu irin wannan nagarta tattare da shi. To bambancin ƙananan 'yan wasa da manyan 'yan wasa kenan, wanda hakan ya nuna maka tsakani da Allah shine Marcus Rashford har yanzu ƙaramin ɗan wasa ne, dan a shekarunsa ya kamata a ce kakan wasa kowanne yana zura wannan 20 20 20 20 din, akalla bai ƙoƙari bai ki 15. Shi yasa su Mbappe yanzu sun mai nisa, duk da tare suka taso, su Vinicius ɗin nan duk sun tafi sun bar shi, duk kowa ya masa nisa, shi kadai aka bari a baya. Duk da dai zaka iya cewa ya gwagwarmaya da masu horoswa da suka zo Manchester United irin su Jose Mourinho, an yi gwagwarmaya da su Louis van Gaal, Ole Gunnar Solskjaer, shekara 3 Marcus Rashford ya asara tare da shi, dan bai koyi komai ba, in ga maka tsakani ma da Allah kenan sosai ma kuwa. Maganan masu horoswa, Rene Hake na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Go Eagles shi da kansa ya fito ya jaddada cewa yanzu kam shi mai horaswa ne a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Ya ce ko da wasan wannan dama da ta same shi ba zai iya asaranta ba ko wani minti guda. Dole ne karɓi wannan dama domin ya dangana babban ƙungiya irin Manchester United, ya yi aiki a wannan ƙungiya kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ruud van Nistelrooy shine mutum ɗaya kacal yanzu da muke dako domin ganin cewa ya haɗe tare da togar ƙungiyar ta Manchester United, tun da yanzu kam ya riga ya fito karar a fili cewar mutum ɗaya shi kaɗai bai isa aikin Manchester United ba. Jose Mourinho, Louis van Gaal, David Moyes duka sun zo, Ole Gunnar Solskjaer duka sun zo, abubuwa duk ba su tafi yadda ake, har Ralf Rangnick, Michael Carrick ma duka sun yi abubuwan ba su tafi yadda ake tsammani ba. Ga Erik ten Hag yanzu ana ganin sai an taimaka masa, an tallafa masa. Shi yasa aka kama tsoron ƙungiya, kowanne kungiyan farko duka aka ɗauko su domin ganin cewa sun zo sun tallafa ƙungiyar su manya. Kwarai ku da gaske. A yau na ga amarya ta ba shi aiki da safe, doya da kwai aka tura shi soya, an gaya muku. Shi ya san aina ya san ban masa ƙarya ba, an ba shi aiki ne na musamman aka tura shi je so shi da kansa fa. Ya je, nace masa Allah ya biya ango, ƙwarai ku da gaske, tunda ya bar su aibi a ƙasar Libya suna zaune su sun ƙi su aura. Kwarai ku da gaske. Ni kai na Gambo Umar na Manchester United. Gambo Umar yanzu ba a buga ƙwallo ka bata ko zaka sha mamaki. Ya ga Jamil bi Adam ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, billahi lazi nace masa in gona ne to ya gaya mana mu tattara mu duk da shi ma yana Kaduna ne, sai mu koma gonar nasa tare mu ga yanayin yadda abubuwan suke tafiya cikin kwanciyar hankali. Amma dai a birnin Manchester har yanzu akwai bayanai da suke tabbatar da cewa komai yana tafiya da kyau tsakanin United da Bayern kan dan wasa Joshua Zirkzee. Inda zancen ya kwana har yanzu shine maganin kuɗaɗe da za a biya jami'in wannan dan wasa. A nan ne damuwan yake, maganin kuɗaɗe da za a biya wannan a biya wancan, amma tsakanin United da ƙungiyar ta Bayern babu wani dogon jawabi.
Shi yasa waɗannan jami'an ma dai su ma wani lokaci ba sa yin abin da ya dace ga ma tsirsa kawai suke. Billahi lazi in ba su abin da suke so ba, dan ma Mino Raiola ya mutu ne yanzu. Da shine jami'an waɗannan 'yan wasa yanzu gama zaka sha mamakin abin da zai ji zo ƙwarai da gaske. Amma dai har yanzu a cikin ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa ɗan wasa Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunan su ma, Bayern Munich, ƙwarai da gaske. Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich an bayyana cewa shine dan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United take kallo a daidai wannan lokaci domin ganin cewa ta fita sha'anin ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. Ana ganin cewa akwai mu'amala mai kyau tsakanin ɗan wasa Matthijs de Ligt da Erik ten Hag. Saboda mahukunta a United su ne suka kawo sunan ɗan wasa Matthijs de Ligt. Kuma shi mai horaswa wato Erik ten Hag na ƙungiyar ta Manchester United dama ya kasance yana son wannan ɗan wasa. An bayyana cewa tun fitowar ɗan wasa Matthijs de Ligt daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a nan Manchester United tun wannan lokaci take son sa, amma sai dai har yanzu bata samu damar ɗaukar sa ba, kuma tana ganin cewa kamar yanzu damar ta ya ishe ta a daidai wannan lokaci na ganin cewa ta sa kafa ta yi amfani da wannan dama ta cefano ɗan wasa Jaran wato ɗan wasa Matthijs de Ligt na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta New Bayern Munich din a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. To bayani shine Matthijs de Ligt yana da contract har shekara ta 2027 a Bayern Munich. To wannan contract tambayar shine za su bar shi ya tsallake shi ne idan gana Manchester United cikin sauƙi ko a'a. Ka san farashin maganar shi ma nawa ake? Fan miliyan 65 da 40 ake magana, amma da aka United ta zo an ƙara kuɗin ya kai fan miliyan 65. Ku jira ku ga su Umar Bara da su shiga cikin lissafin su gari su gawaraya abubuwan, za a rage kuɗin. Haka ya kamata dama. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da ɗan wasa Matthijs de Ligt na ƙungiyar ta Newcastle na Bayern Munich a daidai wannan lokaci. Arsenal ba wani bayani akan ta illa iyaka rahotanni ne kawai da suke ci gaba da alakanta ta da ɗan wasa wato Calafiori na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bologna a daidai wannan lokaci. Naga wani na korafin cewa wai mun fi ka bayanai dangane da ko ba ma ka bayanai ne ma gaba ɗaya, ce labaran gaba ɗaya sun fi ta'allaka ne dangane da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ai na gaya maka idan da za mu je bincike tare da kai in nuna maka irin bayanai da suke fitowa daga cikin Barcelona da bayanai da suke fitowa daga cikin Real Madrid da bayanai da suke fitowa daga cikin sauran jerin ƙungiyoyi, zaka sha mamaki. Sai ka tambaye ni ya aka ma nake samun abin da nake zuwa an gama dangane da sauran jerin ƙungiyoyi. Baka sani ba, ina gaya maka. Wani abin kawai lissafi ne, sai ka zauna ka yi nazari na dogon lokaci kafin ka fito da bayanin da kake so ka fito da shi dan ka ba mutumin da ya zo kallon ka abin da yake son ji. Shine abin da nake so ka gane a daidai wannan gabar, ba wani abu ba. Kwarai ku da gaske. In ka ga Barcelona tana cikin damuwa ne yanzu, kuma duk ƙungiyar da take cikin damuwa an fi samun rahotanni a kanta. Kaga Manchester United mana a wani mataki ba zan manta ba, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na gaske tuhuma na wani dan Manchester ne saboda yanayin bayanai da suke fitowa daga United. Ai duk waɗanda suke cikin damuwa an fi samun bayanai a kansu. Yanzu a Madrid ma me ake samu? Sai dai ka ji an ce maka Joselu ya tafi ina, Nacho ya tafi ina, shikenan fa kullum magana. Ba wani abu ma da yake fitowa daga nan, su sun gama kasuwar su tunda suka sayi Kylian Mbappe nan shikenan. Gwamma yanzu ma da kasuwan ta fara ɗaukan ɗumi shine aka fara alakanta su da 'yan wasa irin su Calafiori nan da kasuwan ta fara ɗaukan ɗumi. To abin sai dai Allah kyauta ƙwarai da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka sun kuma kana da ba labarin ne to shikenan, in ne post sai ka saka a cikin comment ka ce mun ga mun da ka binciko bayani dangane da ƙungiya kaza wanda ban faɗa ba. Kofa na buɗe ke zan karɓa sai in fara amfani da wannan majiya naka in dai na ga suna kawo bayanai masu gaskiya ne da tushe ƙwarai da gaske. Amma dai a daidai wannan lokaci tabbas ƙasar Spaniya za mu dangana domin dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda Madrid ta tabbatar a hukumance bayan kammala ɗaukar ɗan wasa Joselu, yanzu kam Jazuli ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Gharafa a hukumance, inda ya tabbata cewa ƙungiyar ta Real Madrid takaicin ta ƙara ƙaruwa kan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar ɗan wasa Jazuli wato Joselu kenan, Madrid ta so a ce ya zauna, musamman Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan ƙungiyar, dan yana kallon sa a matsayin wani ɗan wasa ne wanda babu ba su da irinsa a cikin togar ko na minti guda, shi yasa yake son ɗan wasan ya zauna. Amma Joselu ya ce allamfin shi bai san zancen ba, ya ɗauki jakarsa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Gharafa. An bayyana cewar Joselu bai taɓa samun tayin kontragi mai romo daga wata ƙungiya kamar yadda ya samu daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al-Gharafa ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Joselu dai yanzu kam yayi ban kwana da ƙungiyar, duba da cewar ƙungiyar tana shirin tunkarar manya-manyan gasanni a kakan wasa mai zuwa idan ka dubi lissafin yadda yake.
An bayyana cewar ɗaya daga cikin fitattun masu horaswa a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti, Antonio Pintus, ya shiga nazari tare da shirin yadda za a yi ya saka tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid su iya buga gasanni manya-manya guda bakwai da za su tunkara a kakar wasa mai zuwa. Aiki yake tukuru shi kaɗan sai yanzu kafin 'yan wasan su dawo. Dan yana lissafin duk 'yan wasan da suka dangana gasar cin kofin Euro ma suka dawo, sai sun yi hutun da ake buƙata kafin su dawo cikin sansanin ƙungiyar domin su kama aikin da ya kamata. Kuma an bayyana cewar ya riga ya shirya atisaye daban-daban iri-iri domin ya saka 'yan wasan su kasance akan ganiyarsu domin tunkaran kakar wasa mai zuwa, waɗannan manya-manyan gasanni guda bakwai da ƙungiyar ta Real Madrid za ta murza, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da cewar an shirya waɗannan atisaye tare da aikin da ya kamata, an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid a shirye take domin ganin cewar ta inganta yanayin hutu da 'yan wasan da za su samu tare da ci gaba irin yadda ake buƙata a wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din, kamar da bayanai suka tabbatar. Shi yasa suka bar ƙofa a buɗe tare da jaddada wa 'yan wasan su cewa duk ɗan wasan da yake buga ɗaya daga cikin gasar cin kofin Euro ko Copa America, idan har ƙungiyarsa ta kai wasan kusa da na ƙarshe na wannan gasa, to tabbas ba zai tunkari gasar cin kofin ko in ce wasannin atisaye na share fage na tunkaran kakar wasa mai kama ba a cewar waɗannan bayanai. Sai ga Arda Güler na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda aka bayyana cewa ya riga ga Carlo Ancelotti ko da ƙungiyarsa ta ƙasar Turkiyya ta dangana wasan kusa na ƙarshe a gasar cin kofin Euro, ko na minti ɗaya ba zai yi wannan hutu ba. Yana so yana dawowa daga gasar Euro ya dangana domin ya haɗe tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid su tafi wannan gasa na cin kwancin wannan wasanni na share fage a ƙasar Amurka, don ya kasance tare da tawagar baki ɗaya kuma ya kasance cikin cikakkiyar lafiya don ya dawo ya buga dukkan wasannin da ake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Arda Güler kenan na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda yanzu kam bayanai sun tabbatar da cewar a shirye yake na ganin cewar ya ba da martani wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya jaddada musu iyakar iyawansa, saboda fa tabbas ya nuna wa ƙungiyar ta Real Madrid cewar a wannan lokaci ba shi da wani lokaci da hutu, saboda yana nazarin cewar kakan wasan da ta gabata ya yi asarar lokaci mai yawa. Shi yasa yanzu yake so ya cike wannan gibi da ya asara domin ganin cewar ya taka rawa ya kuma buga wasannin da suka dace a birnin Madrid din a cewar ɗin nan bayanai da suka fito. An fara da kula, gargaje ka buga wasannin su maka yawa, kuma wani lokaci sai ana lallaba abu. Shi kansa Ancelotti an bayyana cewar yanzu yana tsoro na ganin cewar ya ba da lokaci mai yawa wa Arda Güler a filin wasa saboda akwai gajiya. Shi ma yana lissafin wannan, amma yaro ne, matashi ne, ai zai iya buga dai da dama daga ciki, sai a rage masa a lissafa abin ƙwarai da gaske. Amma ya burge ni irin wannan kwarjini da ya nuna da kuma kwari tare da wato ƙwarin gwiwa da ya nuna na cewa zai iya buga waɗannan wasanni ko shakka babu, da kuma yanke hutunsa domin ya dawo ci gaba da murzali da ƙungiyar ta Real Madrid. Irin wannan tawagan 'yan wasan da suke da shi, ai sai kana yanke hutu, in ba haka ba zai ka rasa gurbin ka billahi ladhi. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai a birnin Barcelona, ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda ake alakanta su da Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid, Lamine Yamal, ya ba da ba'asi dangane da rayuwar sama a daidai wannan lokaci a shirin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya take ta tunkarin wasanni. Lamine Yamal ya tabbatar da cewa jarabawan da ya a lokacin da yake murzali da a gasar cin kofin Euro ya samu nasara a wannan jarabawa. Kwarai ku da gaske, jarabawan da ya duka aka yi ta ɗaukar hotonsa ana wallafa duka, ya ce ya riga ya lashe wannan jarabawa baki ɗaya. Ka ga nuna maka cewar ilimin fa ba kawai a filin ƙwallo ba ne, tana nan a cikin kansa, akwai karatun ba. Abin da ya kamata kenan dama, ba wai ka mai da hankali akan ƙwallo ko da yaushe, kai dare ƙwallo ranar ƙwallo, a ba ƙwallon ba kawai, ka samu wani abin da za ka yi domin ka taimaki rayuwanka, shine abin da ake so. Kaga shi da yake karɓan maƙudan kuɗaɗe ma kenan, yana zuwa makaranta har yanzu. To kai ma ka je makarantanka da safe, da yamma in ka dawo sai ka je ƙwallo, shine abin da ya kamata. Yau musamman ma a yankin Najeriya mun nan da muke karkar karkar, ya zama da cewa wai kai ƙwallo kawai ka tasa a gaba ƙwallo yau, a ba a haka. Ka je makaranta, ka je sana'anka, in ka dawo daga wannan duka sai ka je ka buga ƙwallon ka da yamma, baka da matsala ko na minti guda. In dai ba an ce wani shiri ake na musamman domin wasu manyan fitattun masu bibiyan 'yan wasa za su zo, a ka manta. Ga ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shi ma ka ji ba a daga gare shi a daidai wannan lokaci, wanda ya tabbatar da cewa a wannan mataki ƙwarai da gaske a shirye ki domin ci gaba da tunkaran wasanni cikin kwanciyar hankali, saboda matsin lamba da yake kansa ya sauka gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Dan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya yi magana dangane da lambar riga da aka masa tambaya dangane da lambar riga goma, wato lamba 10 kenan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dan wasan da ya tabbatar da cewa lamba 10 rigar dan wasa Ansu Fati ne, amma idan ya bashi wannan riga Ba zai yi tunani biyu ba, zai karɓi ta, saboda tabbas riga ne wanda yake mafarkin sanya ta a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A ciro ɗan nan bayani daga bakin wannan ɗan wasa, wanda Ansu Fati an bayyana cewar Barcelona ta ma riga ta jaddada masa cewar ba ta buƙatar sa a daidai wannan lokaci. Dangane da riga mai lamba 10, ɗan wasa Lamine Yamal na Barcelona ya jaddada cewar tabbas Messi ne gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa wanda ba shi babu irinsa gaba ɗaya, kuma ya bayyana cewar alakanta wani ɗan wasa da Messi ma kuskure ne wanda wannan na iya kawo koma baya kuma wane ne a tarihinsa na Murzalida, inda ya bayyana cewar yana fatan ya cimma ko kaɗan ko rabin abin da Lionel Messi ya cimma ne a duniyar ƙwallon ƙafa, abin da Lamine Yamal ya bayyana cewa yake fatan cimma kenan a duniyar ƙwallon ƙafa da kuma tarihinsa na Murzalida. Ka dai ji bayani daga bakin wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. A ba mu 10 nan mun shirya ai. A ba mu yana saka Lamine Yamal yana buga namba 10. In a daren nan ne na samu labarin Lamine Yamal ya samu riga mai lamba 10 a Barcelona, washe gari da safe sai na buga namba 10 nan a rigar Barcelona gaba. Ba ma ɓata lokaci. Ha ba mala. Ka gane cewar za a ci zalin mutane kakan wasa mai zuwa kenan. Da 10 sha 27 ma a bayan sai ya kare, balle ga 10. Ka ba in yanke ka kawai ya kada ma ita shikenan an barka a baya. Ha ba malam, ai 10 sai babba, ana gama billahi lazi. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewar shugaban ƙungiyar Joan Laporta ba shi da shirin cefar da ɗan wasa Ronald Araujo, duk da cewar ƙungiyar tana buƙatar wasu kuɗaɗe daga wasu wurare a daidai wannan gabar, kamar da bayanan suka nuna. An bayyana cewar ɗan wasa Ronald Araujo na Barcelona kafin ya tafi gasar cin kofin Copa America ya jaddada cewar babu wani tattauna da ta gudana tsakaninsa da Barcelona kan maganar wato cefanar da shi daga cikin ƙungiyar. Amma dai duk da haka ana ganin cewar lamarin Barcelona babu tabbas akai, duba da cewar tana fuskantar ƙalubale daban-daban a daidai wannan lokaci, kamar yadda bayanan suka tabbatar a daidai wannan gabar a cewar waɗannan rahotanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona an bayyana cewa tana aiki tukuru domin ganin cewa ta san yadda abubuwa za su kasance mata, da take aiki domin ganin cewa ta samu wannan dama na amfani da ɗan wasa ɗaya ya fita ɗan wasa ya shiga a cikin sansanin ƙungiyar, kuma haka yasa suke mai da hankali sosai kan ɗan wasa Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa a cewar waɗannan rahotanni. Ɗan wasa Nico Williams an bayyana cewa Athletic Club har yanzu ba ta da wani nazari ko na minti guda na ganin cewa ta sa hale masa ya bar ƙungiyar akan wani kuɗi da ya gaza kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa. Dole a biya wannan uwar kuɗi kafin a sayar da shi. Shine kawai abin da suke faɗa. Ba su san maganan wani a biya kuɗin da kaɗan, a'a, a biya uwar kuɗin ka wannan euro miliyan 60 ɗin ka biya ka ɗauke shi, in baka da shi ka tafi. Shine kawai bayani. Barcelona shi yasa take hari, saboda wannan yarjejeniya da take yunkurin cimma har yanzu akwai gwagwarmaya akai na ɗaya shiga ɗaya fita, kuma kafin 1 ga watan Yuli take son cimma wannan yarjejeniya. To shi yasa take ta wannan nazari na 'yan wasa, ta cifin 'yan wasa wanda ba su da wani farashi mai yawa. Nico Williams shine kan gaba a cikin lissafin saboda kuɗin fansarsa euro miliyan 60 ne kacal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.